You're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yan uwa, yau mun zo muku da wasu sirrika guda uku a cikin WhatsApp wanda ba kowa bane ya san wannan sirrika. Insha Allah ta'ala za mu shiga application ɗin WhatsApp domin mu nuna muku wannan sirrika masu matuƙar amfani a cikin WhatsApp. To gashi yanzu da farko gashi za mu shiga WhatsApp, ga mun shigo WhatsApp. To sirri na farko shine, yan uwa, sirri na farko shine idan kana so ka makale lamba a sama ya kasance cewa ko da message ya shigo bai isa ya hau saman lambar nan ba, sai dai ya tsaya daga ƙasanta. To shine kawai yanzu wannan lamba mai suna Siraj za mu makale ta a sama ta kasance toujours ita ce sama. To gashi mun yi mata haka. To yanzu bari ku ga mu shiga mu tura mu wani saƙo, ku ga yadda abin zai kasance. Ga wannan salam, ga wannan na yi mata sallama, saƙo ya fita. To kun ga maimakon mu ga saƙon nan sama, kun ga gashi nan ƙasan lamba mai suna Siraj ɗin nan. Idan lamba tana ɓace ma a cikin message, kana wahala neman ta, yanzu kaga idan ka yi ma lamba ka haka, in ka yi ma lamba haka, to bata isa ta yi ƙasa ba, jin message ɗin da zai ta shigo ma sai dai ta kasance a sama. To masha Allah, in kuma kana son ka cire sai ka yi haka. Gashi yanzu ka cire lambar shi ta dawo ƙasa, message guda biyu wanda suka zo mana su sun koma a sama. Sirri na biyu kuma shine, sirri na biyu shine in kana so in message ya shigo ma ya daina yin ƙara, za ka danna wannan wurin mai kawai speaker ɗin nan. Idan ka danna shi haka, idan ka bar shi nan sama, nan sama inda ke da wick ɗin nan, to na tsawon awa 8 ba za ka ji ƙarar message ya shigo ma ba na number da kama haka nan. In kuma ka sauko shi nan ƙasa ɗin nan inda ke da lamba 1 ɗin nan, kan mai haka, to na tsawon wata ɗaya message da zai dinga takura ma ba na number da ka sanya. In tana yawan yi ma message, message zai shigo amma ba za ka ji ringi ba, insha Allahu ta'ala. To sirri na biyu shine idan kana so kawai yanzu kuna WhatsApp da mutum ka ɓoye number shi dan kan wani da ya amsa ya shiga ma WhatsApp kai tsaye ya ga message ɗin da kuka yi da shi ko vocal ko wani abu, insha Allah ta'ala sai ka danna number haka. Kawai wannan number Siraj na danne ta haka, ina son ɓoye dan kawai wani ya shiga ya ga message ɗin da muka yi da shi. Wannan ɗigo-ɗigo guda uku na sama ɗin nan da kuke gani, su mutum zai danna haka. Idan mutum ya danna su, ga wuri nan na farko, wannan zaɓi na farko shi za ka shiga haka. Idan ka shiga haka, gashi yanzu mun ɓoye number Siraj. Idan ka tashi yin message da mutum sai ka rubuta sunan ya. Gashi yanzu kun gani, ga Siraj nan mun hiddo. In muna son mu mai saƙo kuma, kun ga saƙonnin mu ga su nan ba su goge ba. In muna son mu mai saƙo sai mu mai saƙo, sai mu koma kuma mu ɓadda lambar nan tashi. Da zarar ma ba mu cire wannan abun ba, lambar tashi ba za ta fita ba, ba za ta fito ga hili kowa ya dinga karanta message ɗin da kuka yi da mutum ba, ko kuma mutum ya dinga saurara ma abokanillika. Kana da yancin ji chat ɗin da kai da mutum ka ɓoye su ta wannan hanya ta uku da na nuna muku. To yan uwa, idan bidiyon nan ta ƙayatar da ku, ta ilmantar da ku, to da Allah a yi ƙoƙari a yi mana liking, a yi mana subscribing da zarar mun ɗora sabuwa domin mutum ya samu saƙon zuwanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.